Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 2 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da kai kukanmu zuwa ga mahaliccin kowa da komi, ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah cikin izzar shi da buwayar shi ya gwada mana wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan Mayun shekara ta 2024. Ranar da aka ba juna randevun cewa yau ne kotun nan da ake ce ma Cour d'État, gwadda babban dogarin kwada shugaban ƙasa da aka san da suna Tchiani ya rantsar da shugabanninta, daga baya kuma ya kwaskwarimance ta. Ta yi alkawarin cewa za ta fitar da sakamako kan maganar yiwuwa ko kuma rashin yiwuwar ɗebe kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To alhamdulillahi, jiya mun yi muku bayanin cewa cikin uku sai an yi ɗaya. To ga yadda al'amarin ya kasance. Sakamakon turjiya gami da jajircewa da lauyoyin da ke ba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum kariya suka yi na cewa ba su amince ba yau kuma ba za su amincewa ba gobe, matsawar ba su san abin da ke ƙumshe a cikin dosiyan da ke tsatsage da jerin tuhume-tuhume ko zarge-zargen da ake yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba. Haka zalika ba za su amincewa ba a gudanar da dukkan wata shari'a ko wani sakamako matsawar ba su yi ganawar keke da keke da mutumin da suke baiwa kariya a game da wannan lamari. Haka zalika lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum sun yi tsayin gwaman jaki kan cewa illahirinsu gaba ɗaya baki ɗayansu sai kowa ya ɗauki magana, ya kuɗi albarkacin bakin shi kamar yadda doka da oda ta tanada, sa'an nan a yi maganar ko ta yiwu ma a yi wannan zance na ɗeba kariya ko kuma ba ta yiwu ba. Haka ko aka yi. Tilas dole kotun ta amince da buƙatar waɗannan lauyoyi, ta ce sai ranar 7 ga watan Yuni mai shirin kamawa, ba délibéré za a yi ba, za a komowa a yi magana irin ta keke da keke, gana ka ganawa. Saboda haka ne lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka fitar da sanarwa ta musamman a wannan rana, wacce a cikin wannan sanarwa suka ce tilas dole wannan kotu ta ba da umarni kuma a amince da hukuncin da kotun CEDEAO ta yanke ranar 15 ga watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata kan cewa Bazoum ne zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, kuma cikin gaugawa ba tare da ɓata lokaci ba sai an kawo ƙarshen ci gaba da tsare shin da ake yi ba bisa ka'ida ba da shi da iyalin shi. Har ila yau, a cikin sanarwar da lauyoyin da ke kare shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum game da wannan cin mutunci da cin zarafi da ake son a yi mai, sun ce sai dole tilas kamar yadda doka ta ce sun gana da shi ganawa irin ta musamman, su tattamna da shi, su ji ta bakin shi, ya gaya musu kaka aka yi. Sa'an nan kuma dole sai kotu ta amince ta ba lahirinsu gaba ɗaya baki ɗayansu damar su yi magana, su yi kariya, su gayi abin da suka sani a game da wannan lamari. Har ila yau, cikin sanarwar waɗannan lauyoyi na zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, akwai maganar sai an ba su dosiye.
Sun gani menene ake tuhumar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da shi, wace ƙarya da gaskiya aka rubuta cikin dosiyan aka kawo magana cewa a ɗebe mai kariya. Dan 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 dan, gadara gadare yayi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, sakamakon tashi tsayen da 'yan ƙasa suka yi gaba ɗaya baki ɗayansu, suka yi addu'o'i, suka nuna rashin jin daɗinsu, suka yi tur da Allah wadai wannan abin kunya da ake son a bari cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma alhamdulillah, Allah ya ji roƙonmu. Kamar yadda muka gaya muku jiya, yanzu abin yake ciwo ya ga dare. Yanzu ne sabuwar kokowa irin ta haƙiƙa take wajen maido ma wannan ƙasa tamu da martabarta, sakamakon hancakalar da ita da aka yi a dalilin wani game takai da aka yi ma wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda wasu sojoji 15 tare da haɗin gwiwan wasu mayagurbin 'yan siyasa aka cuci Nijar, aka cuci al'ummar Nijar. Sanadiyar haka ƙasa ta zama hayalla ga ta ga kamata, ba gaba ba baya. Kenan kakin ranar 7 ga watan Yuni mai shirin kamawa, kowa ya ɗarme tazarar wandon shi. Abin nan da ya sa lauyoyin da ke ba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum kariya suka yi tsayin gwaman jaki kuma suka samu galaba, shi za ya sa al'ummar ƙasa 'yan Nijar kowa ya fito, mu da mata, kwai da kwarkwata, mu taka ma wannan karen aiki birki, mu yi tsayin gwaman jaki sai demokaradiyya da doka da oda ta komo cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. To ko mu 'yan ƙasa mu yi tsaye tsayin gwaman jaki, cewar da aka yi 'yan ƙasa suke da maganar ƙarshe, le peuple est souverain. An cuci Nijar, an mai da ƙasa baya. To jama'a, lokaci yayi mu kwaikwayi waɗannan lauyoyi masu kare zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mu hito kwanmu da kwarkwatar mu, mu nuna ma duniya cewa 'yan Nijar sun san abin da suke yi kuma sun san abin da suke so. A daidai lokacin da ana yunkuri da ƙarfi da yaji a karya wayan demokaradiyya, a ƙara tagayyarar da ƙasanmu, sai ga wani sabon zance ya hito kwamats, shine yunkurin shigar da ƙara a kotocin duniya daban-daban, musamman ma na ƙasashen da suka san abin da suke yi, inda ake darajanta doka da oda, a sahun gaba ƙasar Swiss. Wasu jerin lauyoyi, daga ciki har da Reed Brody, mutumin nan da ake ce ma le chasseur de dictateur, wani lauya ne wanda ya yi suna, ya yi fice a cikin duniya wajen taka ma dukkan 'yan kama karya birki, shugabanni masu karya inda ba gaba, irin su Augusto Pinochet, shi ya yi ruwa ya yi tsaki aka dakatar da shi, irin su Yahaya Jammeh, irin su Hissène Habré na ƙasar Chadi da dai sauransu. To an ce yana cikin jerin lauyoyin da suke riƙe da wannan sabuwar magana ta akwai yiwuwar a dakatar da wani tsohon shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na jamhuriyar Nijar, ta hanyar neman a kamo shi a sa mandat d'arrêt, ko kuma a kamo shi a dokance duk inda yake a tasa ƙeyar shi gaban kotu. Sa'an nan kuma duk dukiyar da ya mallaka ba bisa ƙa'ida ba, wanda ana zargin shi da aikata cin hanci da handama da babakere da yin rubda ciki da dukiyar ƙasa, aka maida ta tamkar ta gado, sai an amshe wannan dukiya a duk inda take. Akwai yiwuwar duka gidaje da wasu ƙaddarorin da ya mallaka a duk inda suke cikin duniya ana shirin amshe su. To yanzu dai tsohon shugabanni ƙasa guda uku ke da rai cikin ƙasar mu ta Nijar. Shi dai Bazoum ba tsohon shugaban ƙasa ba ne, kasancewar bai yi marabus ba, kenan wannan magana ba ta shahe shi ba. Wane ne Sirat Burodi za su tusa ƙeyar shi su sa a kamo shi duk inda yake? Wane ne ake zargi da aikata wannan almundahana? Shin wagga dukiya da aka ce dubayen miliyuka ne za a amsowa Nijar, za a amso makayanta, ko kuma kaka al'amarin yake? Ana tammaha wuta ta tashi makera, sai wuta ta tashi masaka. Waɗanda suka yi tsundumar wannan ƙasa tamu mai albarka cikin wannan mawuyacin hali, yau komai rashin imanin ku, wagga rana ta 10 ga watan Mayun shekara ta 2024 ta zame muku babban darasi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.